A jama'a, tun shekaran jiya ana ta yada cewa an kama Sadiq Sani Sadiq, duba da wasu maganganu da ya fito yi akan gwamnatin Najeriya, wanda maganganu ne mai kyau. Ya yi magana akan rashin tsaro. Duk wanda yake Najeriya, in dai iya son gaskiya, ya san Najeriya babu tsaro. Ya yi magana akan yankin shi na arewa, kuma abu ne wanda duk mai hankali zai fito ya ba masa. Amma ina ɗaya daga cikin mutumin da na kalubalance shi na cewa ƙarya ne, ya ɗauko wata hanya ne da yake so ya siya zuciyar talakawa kafin ya kawo musu tallan nashi ɗan siyasa. An fito an zage mu, an ce ƙarya ne. To mun ji, mun yadda, amma mun sani zuwa gaba gaskiya za ta yi halinta. Sadiq Sani Sadiq, ana yaɗawa yau tsawon kwana 3 cewa an kama Sadiq Sani Sadiq, wanda wallahi billahi babu wanda ya kama sa. Amma me, 9 hours da ya wuce gashi nan ya yi posting a Instagram ɗin shi, a story ɗin shi. Kamata ya Sadiq Sani Sadiq, idan dan talakawa kake yi, yadda suka fito suke ta yada cewa an kama ka a tsawon kwana 3, a ce ba za ka iya kwara kwana ɗaya da za ka yi bidiyon minti 1 ka ce musu kana nan lafiya don ka kwantar musu hankali ba. A'a, ba za a yi haka ba, ba su isa ba. Babban damuwanka shine su ci gaba da yada an kama ka, saboda a ci gaba da yadawa cewa kai gwarzon shekara ne, saboda su talakawa ka yi magana an kama ka, gwamnati za ta ci mutuncinka, a ƙara tausaya maka, saboda lokacin da za ka kawo musu ɗan takaranka ko ka yi amfani da su, ka san yana zuwa. Idan fa za ku waye, ku waye. Mu ba yara bane, kuma tunaninmu ba na yara bane. Sannan babu mutumin da zai zauna da wasu su shirya wani aikin su, su zo cikin minti 2 mu su beating brain ɗinmu. Wallahi ni ba dabba bane, kuma ba yaro bane ni. Ana yada an kama ka yau tsawon kwana 3, ka kasa fitowa ka gaya mutane ba a kama ka ba, ka je kana ci gaba da activities ɗinka, wanda yake nuna dama ba dan talaka kake yi ba. Ƙarya ce, mun gaya muku ƙarya ne. Abin da ya faɗa na babu tsaro, mun faɗa irin shi ya fi dubu. Da gaske babu tsaro a arewa, ana cutar da al'ummarmu, ana sace su, ana kashe su. Mun faɗa kuma har yanzu muna kan wannan. Amma Sadiq Sani Sadiq, yau ana yaɗa tsawon kwana 3 an kama ka, kana posting bidiyo a page ɗin Mai Shadda na gani, ka yi posting a story ɗinka na Instagram na gani, kana ci gaba da activities ɗinka, koman ka yana nan active, amma ba za ka iya bidiyo ba saboda kana so a ci gaba da yaɗa cewa an kama ka. Saboda su yan arewa abin da suka sani, a duk lokacin da mutum ya fito ya wata magana da ya shafi arewa an kama shi, su ganin su wannan ma daraja ce da kima. So dama ka fito neman irin haɗin kai, ko kuma ka fito kai beating brain ɗin mutane, ka nuna musu kai ne cikakken masoyin arewa, bayan ku ka tallata gwamnatin ku ka kawo ta, saboda ta ki cika muku alƙawarin ta muku buri bai cika ba. To bari ku fito ku rena mutane wayo kafin ku ɗauko naku ɗan takarar. Ina nan akan bakana 100%. Sadiq Sani Sadiq kwangila ya ɗauko, zuwa gaba ɗan takarar shi yake so ya kawo. Eh, duk abin da za ku faɗa ku faɗa, mu ba a canja mana tunani, kuma maganar mutane bai sa mu sauka a layin da muke.